Allah maɗaukakin sarki ya fara da farko akan haƙƙinsa ne akan bayi, ya ce a bauta mishi, kada haɗa shi da kowa. Wannan shine umarni da tauhidi a wurare guda uku. Na farko, tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, ka yadda duk wani abu da ya shafi halitta, samar da ita, juya ta, kashe ta, sake dawo da ita bayan rayuwa, ba wanda ke da wani kaso misƙala zarratin a cikin wannan idan ba Allah ba. Sannan kuma haka nan wurin bauta mishi, ba haɗa shi da kowa a cikin bauta. Wannan shine tauhidul uluhiyya. Sannan tauhidul asma was sifat, ka kaɗaita Allah a dukkan aikace aikacensa. Duk sunan da ya sa ma kansa, ba a sa mishi suna sai sunan da ya sa ma kanshi. Kuma duk sunan da ya sa ma kanshi, za ka tarar ya dace da shi. Don haka ba a karkatar da ma'ana, ba a juya abin da Allah yake nufi. Idan mutum ya tabbatar da wannan, to ya yi tauhidi ga Allah, ya sauke haƙƙi na Allah. Kuma babu abin da Allah yake so a tare da kowane mutum a doron ƙasa fiye da wannan abu da kuka ji a yanzu. Don haka nan sai Allah ya fara da shi. Sannan ya yi hani game da shirka da dukkan nau'o'inta, wato manya da ƙanana, kamar yin riya, aikin da ake don Allah mutum ya je yana yi don mutane su gani su yaba mishi, ko kuma asalin babban shirka ɗin, abin da ake yi wa Allah shi kaɗai, mutum ya je yana yi ma wani Allah, kamar sujada da yanka da makamantansu. Don haka ne ya zama wajibi akan dukkan wani mutum ya bauta wa Allah da abubuwa guda biyu. Na farko, yana ji a ransa yana son Allah ɗin, ba dole ne ta sa kake yi ba, kana yi ne don shi wanda kake ma ya isa kuma kana son shi. Shi yasa ake so kullum ka rinka tadabburi, kana zurfafa tunani game da ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala ya maka. Babu musulmin da zai tsaya ya nutsu ya tuna wane ne Allah face sai ya so Allah a zuciyarsa. Shine wanda ya samar da kai daga rashi, shine wanda bai yi ka dabba kana tafiya tsaraicinka a waje ba, ya sa maka tufafi, ya baka hankali. A lokacin da ya halittu wasu halittun, ya ce ka yanka suka ji daɗin rayuwanka da su, mata allakum wa li'an'amikum, amma kai ce a girmama ka, a baka dama ka bauta mishi. Dama kaɗai Allah ya baka kai masa bauta, wallahi ba ƙaramin girmamawa ba ne. Bal ma babu girmama wanda tafi wannan matsayi a wurin Allah, a ce Allah ya zaɓe ka yau kai bawansa ne da za ka yi masa hidima, ka bauta mishi. Ya Allah, ka amshi rayuwarmu a bisa wannan tafarki.